Bin Allah baya yiwa sai ta wajen Muhammadu Rasulullah. Sanin Allah baya sanuwa sai ta wajen Annabi Muhammadu. Ɗaya ne tak da duk duniya an rasa ga na biyu manzon Allah. A kiyama kuma sarki ne. Can wajen bashar shi ɗaya ne dan shi ake taro. Wani annabi ne wanda annabawa yallaɓai ne. A manzanni mai daraja ne. A wajen ulul azumi shugaba ne. A wajen mala'iku shi ne jagora. A duniya kaf shi ne manzo ɗaya tak. In ana maganar annabi, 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 kowane annabi yana da girma daraja, amma ban da irin Rasulullah. Dan me a kowane manzo akan ba shi girmansa da darajarsa. Yaya annabawa suke da tafiyarsu, yaya manzanni suke da hauhawansu, yaya shi kuma Rasulullah yake a cikinsu. Kowane annabi annabi ne, amma ba kowane annabi ne yake manzo ba. Shi wani kulli rasulin nabiyyu wa laysa kulli nabiyyin rasulu. Kowane mursali annabi ne, amma ba kowane annabi ne kuma mursali ba. Don haka Annabi Adamu annabi ne, amma bai kai Annabi Nuhu girma da daraja da muƙami ba. Dan shi Annabi Nuhu mursali ne. Shi ku Annabi Nuhu ai akwai Annabi Ibrahim cikin zaɓaɓɓu. Shi ku Annabi Ibrahim ai akwai Annabi Musa shi ma cikin zaɓaɓɓu. Shi ku Annabi Musa akwai Annabi Isa cikin zaɓaɓɓu. Idan ka haɗa waɗannan cikin gaba ɗaya a cikin mursalai babu ya su, amma idan ka tare su wanda yake oga a kansu shine Muhammadu Rasulullah.